'Yan kwanakin garai sojojin ƙasar Nijar sun shiga cikin shirin kota kwana, inda an ka ƙara ƙarfafa tsaro a bisa iyakar Nijar da Benin, wanda yake nuna cewa ga dukkanin alamu wasu ƙasashe, ciki har da Benin, a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa na shirin kawo wa Nijar hari, lamarin da ya saka damuwa sosai a zukatan al'ummar yankin Nijar da ma na Benin kin. Musa Ibra wani mai nazari ne a bisa kan harkokin yau da kullum, ya ce.
Har su hamu kowa yana cikin jin jiki. In kika duba, abu ne tsakanin mu 'yan Benin da ma 'yan Najeriya kin dai ba wata matsala tsakanin al'ummarmu da al'ummomin mu ha. Abu ne da ya kasance da ɗaukan matakai masu tsauri na rashin imani zuwa ga ƙasanmu da su magabatan ƙasashen nan suka yi ko suke nihin yi na kama ƙasanmu hari akan abun da ya faru. To, magana ce ta cikin gida, wannan bai shahi su ba. Tsakaninmu na 'yan Nijar mu ne ya kamace cancantu mu gyara ta tsakaninmu.
A satin da ya gabata dai al'umman da ke a bakin iyakar Nijar da Benin sun wayi gari da ganin wani tilin ƙasa wanda an ka jibga a bisa babbar gadan da ke tsakanin Nijar da Benin, kamar za a gina babban bango ne a tsakanin iyakokin. Wannan kuma lamarin ya ƙara saka fargaba da damuwa a zukatan jama'a, ganin yadda dangantaka ke ƙara tsami a tsakanin ƙasashen biyu. Musa Makeri wani mazaunin ƙasar Benin ne, ya ce magabata su sani fa duk abin da ya taɓa hanci to ido kan kawo ruwa.
Ba mu fatan wani abu ya shigo cikin ƙasar Nijar na tashin hankali, don da ya shigo muna ya ci. Duk abin da ci Nijar ya ci Bene, duk abin da ci Bene wala ya ci Nijar. Kuma in Faransa ta ce za ta bugu Nijar, to ta bugi Bene. Ban ga da za a yi a bugi Nijar ba da bata bugi Bene ba. In mutum 10 sun ka mutu cikin Nijar, wallahi mutum biyar sun mutu na Bene, 'yan Benenuwa.
To shi ma daga nasa ɓangaren, Yandu Mai Tabar daga garin Malanville a Benin ya ce fatan su dai Allah ya yayyafa ruwa a cikin wannan wutar da ke shirin tasowa.
Ba ma fatan tsakanin Nijar da Benin a ce a kama juna hari, kada Allah ya kawo shi.
Tsamin dangantaka a tsakanin Nijar da Benin dai ya shafi hukumomi ne, ba wai al'umma ba, saboda har yanzu al'umman yankunan Gaya a ƙasar Nijar da kuma Malanville a ƙasar Benin na ci gaba da hulɗar su kamar yadda sun ka saba, duk da rufe iyakokin da aka yi, a cewar Musa Modibbo.
Duk wanda ya ce garin Gaya, to lallai da garin Malanville, Jamhuriyar Benin, duk uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mu ba mu san da cewa a ce yau dangantakar wannan ƙasashen namu biyu ya yi kamari ko ya ɓaci ko ya kai daga nan har Kandi a cikin Jamhuriyar Benin, al'ummar mu uba ɗaya uwa ɗaya muke, hulɗar mu, sana'ar mu da al'adun mu da addinan mu duk iri ɗaya, kuma ƴan uwan juna muke tun ba yau ba, tun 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 tura ba su zo ba, kakannin mu ɗaya. Har yau kuma wannan gaba da ake ji ana ta ce ku ce, wannan tsakanin gwamnati da gwamnati, amma mu tsakanin talakawan mu, al'umma waɗannan ƙasashe biyu, wallahi tamkar dai ba a yi komi ba, haka mu muke ganin.
Al'ummomi dai daga kowane ɓangare na fatan ganin shugabannin ƙasashen sun nemi hanyar samun sulhu a tsakanin su domin tabbatar da kyakkyawan dangantaka da ke a tsakanin al'umman da ke rayuwa a bisa iyakokin.
Ina barin wata na ni abin da nake fata, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wanga al'amari da ya zo ta da mun gawar kwashi kuma mu ƙarshen shi lahiya.
Kar mu yadda turawan ga su zo su aza mu su to su bata mana labari. Samu maslaha don Allah, to ai shawara a zauna bisa teburi da an kai shawara an ka ba mu incin kanmu, a zo a zauna bisa teburi, a zo a yi shawara a sai da za a yi don Allah a samu a buɗe hanyar nan. Wallahi mutane sun wahala koyin.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a Jamhuriyar Nijar.